Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Rarara ya karyata sarkin waƙa cewar an bashi miliyan 150 da motar miliyan 80 ya bar tafiya Atiku. E Zango wanzami ne baya son jarfa. Cikin wata tattaunawa da DW Hausa suka yi da Rarara tare da sarkin waƙa kan 'yan takarar da suke tallatawa a zaɓe mai gabatowa. Sarkin waƙa ya bayyana an taya shi miliyan 150 da motar miliyan 80 ya bar tafiyar Atiku ya koma wata tafiyar, amma ya ƙi amincewa. Duk da bai faɗi jam'iyya ko ɗan takarar da ya masa wannan gwaggwaɓan tayi ba. Sai dai a nasa ɓangaren Rarara ya karyata wannan batu, inda ya ce sarkin waƙa ya ɗauka a shirin labari na ake a fim kenan ba a gaske ba. A cewar Rarara, shi ya wuce a yi masa tayin mota ko kuɗi a siyasa. Shi ma sarkin waƙar da aka masa rena sa aka yi in ma an yi kenan. Ga dai da tattaunawar ta gudana.
Ta kai ta kawo cinikin mu ake yi. Ciniki yadda ka san za a sai ɗan
Kamar naira nawa?
Ya danganta. Ni kaga recently an taya ni miliyan 150 da kuma motar miliyan 80 ban siyar ba.
Wato idan da za ka bar tafiyar Atiku kenan ka shiga wata tafiyar?
In shiga wata tafiyar daban ba. So ya danganta taya tayi ne dai duk wanda zai ma magana shi zaɓe in za ka yi kawai an ta shi kai tsakaninka da mawaƙa to su tallata ma kawai ɗan takara.
To amma kafin mu tafi mai nisa sosai, Haji Naziru, kai a gidan Atiku to nawa aka baka kenan in dai har an kawo maka miliyan 150 ga kuma motar miliyan 80 kuma baka matsa ba?
Eh, wannan kuma ai wani abu ne na sirri da aƙida, ya danganta. Ai shine na gaya ma cewar ai yanzu ka tambayan na gaya ma gaskiya ne na yadda ake.
Dama sunan shirin namu gaskiyar magana ai.
Eh, sunan shirin gaskiyar magana. To gaskiyar magana ba na tunanin za a yi wani zai gaya ma cewa wai na je gidan Atiku. Saboda lokacin da na je gidan Atiku ma ni ina ji waye gari kawai aka yi duk garin aka ga na je.
Yanzu kamar shi Naziru da aka bashi, da aka yi masa tayin naira miliyan 150 da mota kuma ta naira miliyan 80, ya ƙi yadda ya karɓa domin ya tsayawa Atiku Abubakar, kamar yadda ya ce akwai manufofi na
Wasa yake yi wannan wasa, ka san wasa? Ai na gaya maka tun ɗazu, na ce shi lokacin da yake maka wannan magana ya ɗauka labari na ake yi, amma wannan ba wasa ba ne. Maganar da yake yi ya ɗau ni dai da yake faɗa ba wai me yake cewa yan fim yake gaya ma ba koko a fim yake faɗa. A'a, zahiri ne wannan. Ya kamata kai da yin maganar ka gaya masa wannan fa da gaske ne, ba a cikin fim ake yi ba. Magana an bashi 150 ko miliyan ko motar miliyan 80, duk wannan ma mai aikace ai an wuce shi. An mu duk muna ba na da samun mota abin da zaka ban, ba na da samun kuɗi abin da zaka bani. Ka gane in zan maka wanda lissafi zan ce ina so
ka ya ce kenan bai buƙatar wannan, yana son Atiku Abubakar ya ci.
Idan zan ce ka bani kuɗi misali, to ai kaga shi tunda ma aka bi wannan gabar tunanin shi in zai samu kuɗi zai canza wani guri, amma in ba haka ba ai babu wani lissafin. Ana magana ƙasa, ana magana 'ya'ya da jikoki, wa yake magana abin da za a samu?
Amma Rarara, ina ƙara ankarar da kai, Naziru cewa ya bai san wannan kuɗin, an yi mishi ta ya ce bai so, ba cewa ya zai karɓa ba.
Ka gane? A'a, ba fa bai so ba ne. Na gaya maka, ni kuma na nuna maka wannan maganar ya yi ta kusan ya ɗauka a labari na ake. Shi wannan muna maka maganar zahiri ne. Wannan maganar da ya faɗa kawai ya faɗa ne ko dan kai ka me aka ce aka ji daɗi, amma na gaya miliyan 150 ai da yawa a cikinsu. Ba wai ko dan takarar ya ganta a ƙasa wannan ai sai yadda ta yi. Dan da wuya su ƙara ganin shi a gurin kamfen ɗin, bare kuma shi ne zai akan wannan ƙasa duk wani abu da muke da buƙata na taimako wanda zai taimaka ma 'yan bayan mu ya taimaka mana. Shine muke tarjima akai, ba wai magana wai mu samu wani abu ko ai kaza, duk ba wani magana wannan magana wai an bani kaza an bani kaza da an wuce nan. Ka gane wa zai me yake cewa wa zai zo ma ya ce zai ba Rarara mota wai ya buwan layi ko ya ce za ba Rarara kuɗi buwan layi, kaga ai sai wanda aka rena ma za a wannan tayin.
Amma Rarara kai Amma abin da nake son an da kai Rarara shine Kana ji na?
Eh.
Akwai 'yan Najeriya da akwai dubban 'yan Najeriya da za su kalli wannan tattaunawa a yanzu da kuma nan gaba. Shin kana son ka tabbatar musu da cewa kai da kake wa Tinubu waƙa baka samun taro da sisi kuma babu wasu kuɗi da suke shigowa ta wannan wurin?
Ba wai magana Asiwaju ba bani kuɗi ko yana bani kuɗi ba. A'a, yanzu ni inda hali ni nake ɗaukar kuɗi na in sa a harkar Asiwaju. Saboda ni yayi min yayi min yayi min, ba wai a ce ya min tare da ba, yawo mai gidana, yawo masu gidana, yawo abokai na, yawo wana. To duk wanda yake yin wannan Shi abin da ake duba shine a'a, wannan me yayi ka.
A nan kuma wani malami ne ya maganta kan batun Adam A. Zango da iyalin shi, inda ya wani jawabi da yawa takin wanzami baya son jaraba. Inda ya bayyana abin da Adam A. Zango yake yi da 'ya'yan wasu ne baya so matar shi ta yi. Yana so matar shi ta zama kamalalliya nutsatsiya a gida, shi kuma ya fito yana rawa da 'ya'yan mutane. Kowa dai yana bayyana irin nashi mahangar kan wannan batu, shi dai malam ga matsayarsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa da Allah yau ayi haƙuri a cikin wannan fili namu na mu koyi ibada a yau insha Allah subhanahu wataala zan ɗan sauka layi kaɗan, ina so zan ɗan yi wata magana ko wani tsokaci. Amma sunan wannan tsokacin nawa wanzami baya son jarfa. Wannan tsokaci ba zan yi shi akan kowa ba ne illa akan wani ɗan fim mai suna Adam A. Zango wanda ya fito ya waɗansu maganganu dangane da abin da ya shafi iyalinsa. Ina so in ɗan haskaka wa 'yan uwa ɗalibai wani abu, sannan kuma a ƙarshe ina son yin da damar in masa nasiha. Ina fatan Allah ya shirya da mu baki ɗaya. Abu na farko, kamar yadda ya bayani da bakinsa cewar ya auri mata ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya har guda bakwai. Ya ce ita kanta wannan da yake tare da ita a kowane lokaci ƙila a iya jin sun rabu. To koma dai menene, muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓa abin da fi zama alkhairi. Kalma ta cewar wanzami baya son jarfa shine na fahimci meye dalilin da yasa ya ce wannan ma za su iya rabuwa da ita. A maganarsa na tsinto cewar waya ce take haɗa su, ma'ana dai akan abin da ya shafi social media, ma'ana tana wasu harkoki na social media da shi baya so. A matsayinsa na mijinta wanda yake kishinta baya son ta zama sauran kamar sauran mata ballagazazzu, yana son ta zama nutsatsun mata a cikin gida. Sai dai kash ɗan uwa, yayin da kake ƙoƙarin killace taka a cikin gida, yayin da ka ɗauko 'yar wasu kake rawa da ita a cikin fina-finai, yayin da ka ɗauko ƙanwar wasu kake rawa da ita a cikin fina-finai, yayin da ka ɗauko uwar wasu kake yin fina-finai da ita, yayin da ka ɗauki yayar waɗansu kake tallata ta a duniya, yayin da kai kuma kake son ka killace taka. So a cikin maganganunka a fahimta ta kawo tatar da tunanin su mata abokan sana'arku, ma'ana kun yadda ku yi amfani da wasu a social media, ku yi rawa, ku yi duk abin da kuke so wanda ya saba shari'a ta musulunci, dan fim ɗin kanshi haramun ne, amma ba ku yadda na ku su fito social media ba. To wannan ƙalubale ne ga ku matan da suke ɗaukowa suna sawa a fim. Dama ni na tabbata ba za su yi da 'ya'yansu ba, ba za su yi da matansu ba. Dan fim kanwarsa in ya ga za ta shiga fim sai yana ta, dan ni ban taba ganin wani dan fim da aka ce gashi da shi da kanwarshi suna fim ba. Ma'ana shi dan fim ne, kanwarsa ɗan fim bace, amma ya ɗauko kanwar wasu, yar wasu, uwar waɗansu, kuma yana rawa da ita, yana waƙa da ita. To wannan shi ke nuna cewar mutanen nan su san abin da suke kai barna ce. Dama mu mun ce babu wani wa'azi da Qur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta yi ba, su duk abin da suke sunan shi barna, sunan shi badala. Abu na biyu, ya ce daga cikin masoyansa mata ne suka fi yawa. Idan ya ga dama, kamar yadda ya faɗa, akalla zai iya yin lalata da mace biyar a kullum ko a duk sati ne. Ya ce in ya ga dama dai zai iya amfani da mace guda biyar saboda yadda mata suke bin sa suke kaunarsa. Amma yana fatan Allah ya kare shi daga zina. To mu muna maka addu'a Allah ya kare ka daga zina. So amma wannan ba abin alfahari ba ne, wannan abin kaito ne. Wannan shi yasa muke cewa ku ɗalibai 'yan Islamiyya ku ƙaurace waɗannan mutane, ba alkhairi ba ne a gabansu. Wallahi su da kansu sun san abin da suke sana'antarwa haramun ne, haramun ne, haramun ne fim, haramun ne fim, haramun ne, wallahi haramun ne. Muharrami katan katan baligi da katuwar baliga wadda ba su da alaka su haɗu a ɗaki ɗaya su kwanta akan gado ɗaya suna fim da sunan mata da miji, yayin da kai ba za ka yi ɗauko ‘yarka a haka da ita ba, ko matarka ko ainihin mahaifiyarka ba za ka yi da ta yi fim ba. Ba wani ɗan fim da zai da mahaifiyarsa ta yi fim, billahi lazi, ba wani ɗan fim da zai yi da ƙanwarsa ta zo ta yi fim. Amma suna ɗauko matan mutane, ko in ce 'ya'yan mutane, suna zuwa suna saka su a fina-finai. So wannan ya ishe ku izina ku sauran mata 'yan fim, dama amfani suke da ku. Namiji ɗaya sai ya zamani da mace 10. Daga sun ɗauko ku sun sa ku a fim ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, zuwa kin ɗan ci shekara 2 ko 3, kin shikenan kin zama kin yi expire, sai su ɗauko ta sabuwa gal, ke kuma sun gama da ke. Ƙarshe su daina miki hankali, ki fara fitowa a mamansu bayan da a budurwarsu kike fitowa. Ku yi hattara, ku ji ku yi aure, ku rabu da waɗannan mutanen, shiriri ta ce a gabansu. Sannan nasiha ta zuwa gurinka, tsakanin da Allah, a maganganunka ka bani tausayi. So na fahimci kai kanka kana da ka sani Na yadda ka tsinci kanka a ɗan fim. So idan Allah yana son mutum da rahama, idan yana kan kuskure yakan fahimci kuskure yake. Duk mutumin da zai rinka barna, ya rinka jin barna yake, to har yanzu akwai alamun alkhairi a tattare da shi. Ka yi ƙoƙari, har yanzu ƙofar tuba buɗe take. Wallahi yadda kake da gemu, ni da nake da gemun kaka, alhamdulillah, ga gemu dubus, kyanka malamin islamiya, kyanka limamin masallaci, kana da siffa da karisma irin ya kamata a ce kai ne ladanin anguwarku, kowa ko ainihin limamin anguwarku ko malamin islamiyyar anguwarku, bisa siffa da ainihin a siga da Allah da halitta da Allah madaukakin sarki ya maka. Ka daina fim, ka ji tsoron Allah. Sannan sirrin ka da kai da iyalanka, ka daina fitowa social media kana yaɗa shi. Su ma sauran yan uwanka yan fim suna da irin waɗannan challenges ɗin a cikin gidajensu. Babu abin da haka ɗin zai haifar sai sharri, sai tsiya. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, idan baka tuba ka daina fim ba, kaga wannan rawar da kake da 'ya'yan mutane, da ƙannan mutane, da yayyin mutane, da iyayen waɗansu, wallahi haka za a waye gari kaga yakka wani ƙato na rawa da ita, a ɗauki yakka tafi da ita location ai sati ana shirye-shiryen fina-finai da ita. Kuma na san kai ba za ka yadda ba. Yanzu na san, na tabbata da Allah baka kiyaci yarka ƴaƴanka sun zama manya-manyan malamai ba, mazan da matan gaba ɗaya ba kiyaci sun zama manya-manyan malamai ba. Kai kanka baka so su koyi sunna irin taka. Sannan idan ka ce baka son ta social media, baka ganin sunnar ka ta ɗabbaka kuwa? Saboda abin da yasa su sunnar ka ta ɗabbaka, duk mawaƙi ya kamata a ce matar ta zama mawaƙiya ne. Duk ɗan rawa ya kamata a ce matarsa ta zama 'yar rawa ne. Saboda haka in ta fito ta social media, ko ta yi rawa ko ta yi waƙa, ba ta yi laifi ba a ka'ida. In ma da wanda ta yi laifin bai wuce Ubangiji ba, saboda ta saba Ubangiji. Amma kai bai kamata ka ce ta saba maka ba, saboda sana'a ka kenan. Idan kana kishinta, kai ma baka san tana kishin ka ba, tana kishin ka, tana jin haushi da ganka kana rawa kana waƙa da ƴan matan waɗansu, da matan waɗansu, ko ƴaƴan waɗansu, ko ƙannan waɗansu. Saboda haka in ta yi waƙa ko ta yi social media, duk ba ta yi laifi ba, sunnan mijinta ta ɗabbaka. Duk malami yana son matarsa ta zama malama ne. Duk mutumin kirki yana son matarsa ta zama mutumin kirki. To hakan nan kuma ya kamata ɗan fim matarsa ma ta zama 'yar fim ce. Kana fim tana fim, kana rawa tana rawa, kana waƙa tana waƙa. Ubangiji Allah ka shirya muku ganar da mu. Kuma ba mu ce mu ma tsarkakakku ba ne, mukan yi laifi, mukan yi daidai, mukan yi kuskure. Akan mana nasiha, akan faɗakar da mu, hatta a hanyoyin da muke bi na wa'azuzzuka mukan faɗi abin da yake ba daidai ba. Ka ga ɗalibai sun kira mu sun mana nasiha, ko malaman mu sun kira mu sun faɗi mana nasiha, ko kuma mu da kanmu mu gane abin da muka faɗa bai kamata a ce mun faɗe shi ba, saboda mu ba masu mai ba ne. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya ganar da mu. Amma ku masu kallo, ku gane mutanen nan su wane ne, ku ƙaurace musu kamar yadda muke faɗa. Billahi allazi la ilaha illa hu, ba muna da adawa da su don wani abu ba ne, sai dan abin da suke sunna ce ta shedan. Ba wani wa'azi da za su yi na Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ba. Muna da addinin musulunci, addinin da Allah ya ce shi kadai ne addini, inna dina inda Allah al-islam. Addinin nan namu ya zo da Qur'ani, wanda Allah madaukakin sarki ya ce bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Muna da annabi jama'a da yake karantar da mu, yake da cutar take haska mana, nan akwai rami, nan akwai kaza, nan akwai kaza. Muna roƙon Allah ka taimake mu, ka ganar da mu, ka ɗora mu akan.